A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana kimiyyar muhalli sun gano hanyar da za a riƙa sarrafa turosan bil adama ya koma taki har ma ya bayar da hasken wutar lantarki. Ka ji fa mai sauraro. Haka zalika, masanan sun ƙara lissafo tarin cututtuka turmus da ambaliyar ruwa ke haifarwa, har ma sun ɗora alhakin ambaliyar da ake samu a matsayin sakacin gwamnati da kuma sauninta. Ita kuwa rundunar tsaro ta Civil Defense ta kama wani yaro ne ɗan kimanin shekara 15 da laifin aikata kisan kai a can ƙaramar hukumar Kafin Hausa. Wani magidanci ya ce dokar ƙayyada kayan lafe ta jihar Jigawa za ta taimaka wajen rage 'yan matan da suka yi bandaro a titi. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin shirin yau da goben wannan rana, sai ku ɗan tsahirta mana kaɗan. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sadiq Nafi Chamu, nake muku barka da wannan lokaci, sannan da kuma sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na yau da gobe, wadda ga bisa al'ada shirin kan habarto muku labarai na faɗakarwa, nishaɗantarwa, ban al'ajabi, wani lokacin ma har da ban haushi. Fatan ma har kullum shine Allah ya ci gaba da ba mu kariya ya kuma tsare mana zukatanmu daga faɗawa komar aikata aikin da na sani. Shirin na wannan rana za mu faro shi ne daga hukumar tsaro ta Civil Defense a nan jihar Jigawa, inda hukumar ta kama wani matashin yaro ɗan kimanin shekaru 15 da haihuwa a duniya da laifin aikata kisan kai. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense ASC Badardin Tijjani Mahmud ya fitar a safiyar wannan rana, ta bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Laraba 16 ga watan Yuli, inda wanda ake zargi mai suna Yawo Adamu da ke ƙauyen Auno a ƙaramar hukumar Kafin Hausa ya yi amfani da sanda ya kwaɗa wani Aliyu Beli, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Civil Defense ASC Badardin Tijjani Mahmud yau filin yau da gobe ƙarin haske.
A ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda, wato kwamandan Balabawa Bodinga, hukumar tamu ta yi nasarar cafke wani bawan Allah mai suna Yawa Adamu, ɗan shekara 15, mazaunin ƙauyen Auno da ke ƙaramar hukumar Kafin Hausa. Wannan al'amarin ya faru ne ranar Laraba da ta wuce, 16 ga watan Yuli shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 11 na safiya, a yayin da ake zargin Yawo Adamu da makawa Aliyu Beli ɗan shekara 19 sanda a ciki a yayin wata hatsaniya da ta haɗa su a tsakaninsu. Faɗan ya fara ne bayan marigayin ya shigar da dabbobinsa kiwo cikin gonar mahaifin wanda ake zargi da kisan kai, ya janyo wannan faruwa al'amari, a inda ya janyo har wancan bawan Allah mai suna Aliyu Beli ya rasa ransa ta sanadiyar bugun da ya masa na sanda a cikin shi. Bayan samun wannan labarin, jami'an namu da ke Kafin Hausa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai suka tashi suka yi maza-maza suka je suka sami wanda ake zargi suka cafke shi. Shi dai wannan bawan Allah da ƙarar kwana ta zo masa, wato Aliyu Beli, ya rasu da misalin ƙarfe 3:30 bayan faruwar wannan al'amarin a ranar Alhamis 17 ga watan Yuli shekara ta 2025.
Haka zalika ASC Badardin ya ƙara da cewa wanda ake zargi sun miƙa shi zuwa rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa domin faɗaɗa bincike da kuma gurfanar da shi a gaban kotu.
Bayan bincike na farko, an ɗora alhakin aikata laifin kisan kai kan wanda ake zargi, kuma mun miƙa shi tare da kayayyakin shaidu da fayil ɗin bincike ga hedkwatar rundunar 'yan sanda da ke jihar Jigawa domin ci gaba da bincike da kuma yiwuwar gurfanar da shi a gaban kotu domin a yanke mashi hukunci daidai da abin da ya aikata. Babban kwamanda, wato kwamandan Balabawa Bodinga, ya gargaɗi ilahirin jama'ar Jigawa da su daina ɗaukan hukunci ko kuma doka a hannunsa, su garzaya su miƙa ta inda ya kamata domin a bi musu haƙƙinsu kuma a yanke musu hukunci. Kuma ya ƙara da cewa hukumar tana nan zaune daram domin ingantar da zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka.
To ai dama Hausawa sun ce duk tsuntsun da ya ja ruwa, ai shi ruwa kan doka. Toka-tokan bari mu mai da shirin akan muhalli a yayin da hukumar hasashen yanayi ta ƙasa ta bayyana cewa akwai yiwuwar samun gagarumin ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a ranakun Talata da Laraba a jihar Jigawa da wasu sassan jihohin ƙasar nan.
Wanda har kuma hukumar ta gargaɗi al'umma akan za a iya fuskantar ambaliyar ruwa sakamakon mamakon ruwan saman da za a samu. Yanzu haka masana muhalli, sakaci da rashin yashe magudanar ruwa da kuma zubar da shara barkatai, musamman ledodi, su ne ummul abaisar da ke jawo ambaliyar ruwa, musamman ma irin wadda ake yi a cikin gari. Malam Jazuli Mukutar, wani masanin kimiyyar muhalli ne a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano, ya bayyana wasu daga cikin illolin da toshewar magudanar ruwa ke jawowa da kuma wasu cututtuka da ka iya barkewa bayan ambaliyar ruwa.
In magudanan ruwa suka tushi ne na farko zai mu ce to ambaliyar ruwa, domin shi ruwan ba zai fita ba, ba zai samu hanyar da zai fita ba, saboda haka sai ambaliya zai shiga cikin ko gonaki ne, duk ya cika muku gona, ya rufe muku duk abin da kuka shuka, ya lalata shi, domin kowace shuka da aka ita tana buƙatar ruwa daidai gwargwado ne. To kuma in ruwa ya zo ya zama ya zama tsindim ka, sai ta kashe muku duka abin da aka shuka, ko kuma gidajen ku duk ya shiga gidajen ku ya muku illa makamancin wani abu. Wani zubin ma zaka ga in yayi yawa din yana bin magudanan ruwa da yawa, yakan tafiya da mutane, waɗansu su rasa rawukansu. To kuma an samu wannan ambaliya, ai yana zuwa ya cika gurare, kafin ya janye ya tafi sai kaga ya taru a guri, ya zama kamar ɗan ƙaramin kududdufi. To in kuma ya zama ɗan ƙaramin kududdufi a cikin al'umma, zaka ga zai tara muku sauro a gurin, zai zama guri ne wanda za sauraye za su yi yawa saboda danshin. To kuma ka san shi matsalar sauro kowa ya santa. In sauro ya yawa zai zama zai ta yaɗa mana malaria, zai ta yaɗa mana irin cututtuka irin su kwalara, kuma da irin su typhoid haka, tunda yawanci zaka ga ko dai ya zirare ya shiga cikin rijiyanmu, ya zama wannan muna ya gurɓata mana muna sha, zai haifar mana da irin su typhoid, su kwalara, su to makamantansu. Sannan kuma idan ya zama haka, to kaga dole sai mun ta kashe kuɗi gurin neman maganin feshi na sauro da makamancin kuda da waye makamancin waɗannan. To kaga shi kansa kaga ya sa mu fidda kuɗi, muna kashe kuɗin mu domin mu samar wa da kanmu wannan, saboda idan ban mu fesa ba sai ya haifar mana ko da maganin wannan sauro da ake siya, duk sai kaga mutane kewayen gurin suna siya ana ta amfani da shi. Sannan kuma banda haka, wani abun shine idan ruwan yana tafiya zai ringa kwashe dattin da makamancin wannan, ina gaba ɗaya ƙarshe dai zai shiga, ƙarshe gaba ɗaya zai bi wani kogi ne ya shiga. To kuma in ya bi kogi ya shiga, abin da zai faru zai kwaso datti, ya kwaso datti da shara da waye da makamancin waɗansu abubuwa, ya shigo kuma da shi cikin ruwa wanda muke amfani da shi muna yin noman rani, muna amfani da shi muna kamun kifi, muna amfani da shi muna shayar da dabbobinmu. To idan ya shiga wannan cikin ruwan zai gurɓata ruwan ne. In ya gurɓata ruwan kuma kifin da muke kawowa zai sha wannan gurɓataccen ruwa. To me zai faru idan muka kama kifin kuma mu kuma muka ci? Kaga kenan daga kifi mun ci, mu kuma zai haifar mana da waɗansu cututtuka a cikinmu. Sannan dabbobin da muke shayarwa dukkan su ma za su sha cuta a cikinsu, kuma mu zo mu ma mu sha, mu ma mu ci, mu ci cuta a cikinmu.
Haka zalika masanin muhallin ya ƙara ɗora alhakin samun ambaliyar ruwa a ƙasashen Afirka a matsayin sakaci na gwamnati da kuma nuna halin ko kula ta hanyar yi wa lamarin riƙon sakainar kashi.
A ganina a matsalar ambaliyar ruwa a irin ƙasashe namu na waɗannan na kamar Afirka misali, musamman Najeriya, to za mu ce gwamnati tana taka rawa 100% a matsalar ambaliyar ruwa. Dalilin da yasa na ce haka shine ai muna da hukuma wacce ake kiranta hukumar tsara birane da karkara. To kowace misali a jiha a Najeriya ko ƙaramar hukuma akwai tsare-tsare na irin yadda gidaje da masana'antu da kuma gonaki da kuma guri da zamu bari na shaƙatawa da makamantan wannan abu, da irin su gandun daji da makamantansu, dukka akwai a tsare muna da shi. To amma babban sakaci na gwamnati shine wannan tsari kawai a takarda yake, yawanci ba fiye bin sa muka yi ba. Sai kaga ai akwai tsari, idan akwai dam a guri misali, to za a tashi mutane. In aka tashi mutane daga gidajensu misali, in an yi dam, a ba su wani gurin su koma su zauna, a ba su kuɗi da za su gina gidajensu. Tsara birane ɗin da ake da karkara, ya zamana akwai tsarin cewa nan kaza za a yi, nan kaza ne, nan ta nan kwata za ta fita, nan mashigar ruwa na waye kaza kaza, duk irin wannan tsare-tsaren. To ya zamana kuma gwamnati kawai sai ta ya zama tsarin kawai a takarda ne, gwamnati ba ta lura ta ga a'a wannan hanyar mutane sun zo ba su gini ba, ba a ci hanyar ruwan nan ba, ba a yi kaza kaza ba. To yanzu ya zama na ma gwamnati da kanta take yanka irin wannan guraren ta raba ta ba mutane su zauna.
To da fatan al'umma sun ji, za kuma su ɗauki matakin yashe magudanar ruwa.
A yayin da manoma ke ci gaba da fuskantar tsadar takin zamani a wannan lokaci, ga kuma karancinsa, yanzu haka wasu masana kimiyyar muhalli sun gano wata dabara wadda za a riƙa sarrafa ba haya, ko mu ce muku turosan bani Adama, domin mayar da shi taki. Masanan sun ce takin da yake jikin turosan ɗan adam ya fi takin zamani muhimmanci, domin kuwa takin zamani na haifar da cututtuka da suka haɗar da ciwon ƙoda, ciwon hanta da kuma ciwon daji, kai har ma da olsa wani lokacin. Masanan sun ce falalar turosan ɗan adam ba iya taki ta tsaya ba, za a iya amfani da wani sinadari a cikinta domin samar da hasken wutar lantarki. Dr. Umar Musa na ɗaya daga cikin jagororin da suka jagoranci wannan bincike, ya yi wa manema labarai ƙarin haske akan yadda wannan bincike ya kasance da kuma abubuwan da suka gano.
Sai muka yi amfani da bayan gari namu, kuma yi amfani da kashin dan adam wajen samar da taki. Alal hakika, bincike da nazari wanda na yi ya nuna kan cewa takin da yake cikin kashin dan adam ya fi wannan taki na zamani din. So yin amfani da wannan taki don wajen samar da makamashi wanda za a yi yin girki da shi, wanda za a samar da hasken wutar lantarki, da kuma wanda za a amfani da taki da kuma ruwa da kuma noman rani da noma wajen bunƙasa abinci, maimakon yin amfani da taki na zamani wanda ka jawo illa ga ƙasa ɗin da al'umma gaba ɗaya, wanda yake jawo cututtuka irin su cutan daji da su wasu hawan jini da su ulcer da sauransu. Duka yana nasaba da abincin da muke ci saboda takin zamani da muke amfani da shi.
Sai dai kuma a gefe guda, asusun bunƙasa al'amuran ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya na ganin cewa kamata ya yi, tunda har an riga an gano falalar turosan ɗan adam ɗin, to a daina barin sai na tafiya a banza. Ya kamata a ce gwamnatoci su samar da wajen da za a riƙa tara shi domin dai amfani shi. Ga dai jami'ar UNICEF Lamba Michael ta yi ƙarin haske ita ma.
Gwamnati ta samu a yi policy na maganan wato ita toilet din, idan ta cika aka cire kashin, ina za kai? To ya kamata akwai wurin da gwamnati ta shirya, saboda an kai ya ka kwashe daga gida an kai wurin, a samu a adana da kyau kar ya dawo ya cutar da mutane.
To ai dama Hausa sun ce wai wani abu akan matar sarki da da ido ta ta gani. To amma dai yanzu ma iya cewa matar sarkin ta riga ta gani. In dai mai sauraro na bibiyar shirinmu na jiya, ya ji yadda wani lauya mai zaman kansa a nan jihar Jigawa ya yi fashin baki akan dokar takaita kayan aure a Jigawa, wadda doka ce da dama can an daɗe da yinta, amma kwata-kwata kamar ba ta amfani. Har ma kuma lauyan ya bayyana cewa dokar ta ce kuma kyawun yarinya da kuma iya kwalliyarta, to sai ango ya ga dama zai iya saka mata gazal, jagira, turare, barbaɗa kumatu, man shafawa da sabulun wanka a cikin lefe. Dokar kuma ta takaita cewa dukkan yarinya idan mutum zai aure ta, abin da aka sahale a mata shine kayan sawa kala shida da takalmi kala biyu da kuma ɗankuna da sarƙa kala biyu, sai kayan bacci kala biyu. Sai dai wasu mata da suka kira mu a wayar salula da kuma turo mana saƙon karta kwana da suka buƙaci mu sake sunansu, sun ce babu shakka sun yi farin ciki da wannan doka, har ma kuma sun buƙaci gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya kaɗe wannan doka a rinka binta sau da ƙafa domin dai a taimaka su auro. Shi ma kuma wani magidanci da ya buƙaci mu saka muryarsa ya ce wannan doka fa ta yi daidai, amma kuma kamata ya yi a koma a duba yadda za a rage wa iyaye mata ɗawainiyar yin kayan kicin, tunda dai su ma suna kashe kuɗaɗe da dama. Har ma ya ce idan kuma ba a yi taka tsantsan ba, wannan doka fa za ta sanya matasan wannan zamani masu ƙarancin hankali su ringa auri saki.
Akwai program ɗin da kuka wanda aka ce an sawaƙe wa maza yin lefe a aure, sai dai kaya kare wuce kala shida. Sannan aka sako wata doka aka ce duk wanda ma ya wuce haka za a iya ɗaure shi tsawon shekara guda a prison. To wannan ba laifi ba ne, gwamnati ta yi tunani mai kyau. Rage wahalhalu a aure abu ne mai kyau. So amma kuma akwai observation. Observation ɗina a nan shine, shi namiji an rage masa lefe, akalla a lefe namiji zai iya kashe kuɗi kamar 500,000, ya zo ya ba da sadaki kamar daga 150,000 abin da ya sama. So su kuma wanda suka danganci dangin mace fa, ma'ana iyayen mata, iyaye wanda suke za su aurar da mace. To su kuma me aka rage musu na wahalhalu na aure? Wahalar da iyaye mata suke tafi wadda maza suke yi. Shi namijin an ce zai yi lefe ya yi gida, to gida fa dama wannan ya zama dole. In za ka yi aure sai ka nemi muhalli, ko ma da ba za ka yi aure ba dole sai kana da muhalli. To amma kuma su iyaye suna yin kayan ɗaki, suna yin al'ada ta gara da waye da sauransu. Idan har aka yi auren nan iyaye ba su yi gara ba, za ka ji hagori ake yi musu. Kayan ɗakin ma idan ba za ka ji hagori za ka ji ana yi wa mace. To ya kamata daga ɓangaren iyaye mata wanda za su aurar da mata a taƙaice, su ma a rage musu wani abu na raɗaɗin aure wanda su ma za su samu sauƙi, a ɗauko a sake ɗora namiji saboda shi an rage masa wahala.
Ina ga wannan ya kamata a tsaya kan wannan gabar, a yi tunani kowane ɓangare a taɓa, a ga me ya kamata a sauke wancan, a ɗora wancan, a ɗora wancan, a sauke wancan. Amma dai wannan doka da aka yi muna maraba da ita, alhamdulillah, abu ne wanda ya yi kyau. Za a samu wadda ba sa auruwa mata za ka ga an aure su. Sai dai kuma akwai wani abu guda ɗaya wanda zai iya faruwa. Shi fa namiji wani idan bai sha wahala ba aure ba, to ba zai riƙe macen da mutunci ba.
To da fatan mahukunta sun ji, za kuma su yi amfani da mai gana. Da wannan ne kuma shirin yau da gaban wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin jagora Alhaji Ali Aminu Falaki, sai kuma abokan aiki Basiru Rabi'u Kuɗe, G.I. Suleiman, Abdullahi Idris, Asma'u Abdullahi Karkasara, Saratu Muhammad Kyawu, Halima Sani Muhammad, Sadiq Nafi Chama na shirye shirin na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.